أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na kamar yadda ya gabata, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Muna masu farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu iko da amincewar shi da rahamarsa muka riski wannan rana mai albarka wadda za mu fara wannan karatu daga littafin Allah Maɗaukakin Sarki tare da lakcoci da za a gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗar abin da yake daidai ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya kare mu daga zamiya da kuma kuskure da tuntuɓen harshe yayin wannan karatu. Ubangiji Allah ka sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka baki ɗaya. Insha Allahu, kamar yadda lokaci ya riga ya tafi, da Allah ya sa an sa za a fara karatu ƙarfe 9:30, sanadiyar yau farko ne da sauran abubuwa dai mun tafi har 10 ta yi. Muna fata lokacin da ya rage mana sai mu yi amfani da shi a taƙaice mu samu mai gabatar da abin da ya kamata insha Allahu ta'ala. Allah yadda za mu fara karatunmu daga farko kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iko aka haɗa Alƙur'ani aka jeranta shi, kuma mu ma za mu biyo shi a jere. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon wayar gari wataran mun gama shi ga baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu ringa duba da karatunmu gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin littattafai wanda Allah ya ba mu iko za mu iya gabatar da karatu a kai. Kamar yadda a hannuna akwai Raddul Azhan, kafin nan akwai littafin da zan yi amfani da shi wanda shi ma dai ina tare da shi, wanda zan bi Shi wurin karatun tafsiri na suratul Fatiha. Allah ya taimake mu. Na'am, Allah ya bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, insha Allah za mu duba tafsirin mu na suratul Fatiha a cikin wannan littafi na Tafsirul Fatiha wa Qisarul Mufassal, wanda malamin mu, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta wannan littafi, Salih bin Abdullah bin Hamdin al-Usaimi rahimahullah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kafin mu shiga kai tsaye a cikin bayani ko kuma fassara da tafsiri na wannan sura, za mu fara duba da muhimmanci da kuma falaloli da Allah maɗaukakin sarki ya zuba a cikin wannan sura. Dukkan abin da ka gani Allah maɗaukakin sarki ya saukar, dukkan shi Alƙur'ani gabaki ɗaya rahama ne ga rayuwar bayi gabaki ɗaya, domin Alƙur'ani gabaki ɗayan shi, dukkan shi, komi da ya kunsa, Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto rahama ga kowa. So a cikin Alƙur'ani kuma Allah maɗaukakin sarki ya fifita wata surar akan wata, kuma Allah maɗaukakin sarki ya darata wata akan wata, kuma kowace ya sanya amfanunnuka da yawa daga ciki, wanda suratul Fatiha na ɗaya daga cikin sura, ko a ce ita ce sura wadda tafi kowace sura girma a cikin Alƙur'ani. Wata rana zan kawo mana wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Sa'id ibn al-Mu'alla ya kawo hadisin, Allah ya gafar, Allah ya mishi rahama, Allah ya yarda da shi, yake cewa: kuntu usalli fada'ani an-nabi sallallahu alaihi wasallam falam ajibhu. Na kasance ina yin sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni, ban amsa ba, tunda yana tsaka da sallah ne. Sai kultu, bayan ya idar da sallah sai yake cewa: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni kuntu usalli, lallai ni na kasance ina yin sallah ne. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alam yaqulillahu, dama Allah bai ce ba, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, wa amsa kiran Allah da manzansa yayin da suka kira ku? Thumma qala, sa'annan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: u'allimuka a'zamu suratin fil Qur'an, zan sanar da kai mafi girman sura, mafi darajar sura a cikin Alƙur'ani, qabla an takhruja min al-masjid, kafin ka fita daga cikin wannan masallaci. Fa akhadha bi yadi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna. Falamma aradna an nakhruja qultu, yayin da muka zo muka yi nufin za mu fita, sai na ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka qulta la u'allimannaka a'zamu suratin min al-Qur'an, lallai kai ka ce zan sanar da kai sura mafi girma, mafi daraja a cikin Alƙur'ani, mafi falala. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani, ya ce ita ce aya sura nan mai aya guda bakwai wadda ake yawa aka bani, wadda ake yawan maimaita ta ko da yaushe. Wal qur'anul azim alladhi utituhu, kuma ita ce Alqur'ani mai girma wanda aka bani. Jama'a, suratul Fatiha sura ce wadda take da falala, take da rahama. Duba da wannan hadisin yana tabbatar mana da cewar an nuna akwai muhimmanci game da ɗalibin ilimi a kowane lokaci, ko da a ce ma yau malaminka ya nuna zai sanar da kai wani abu, kila sai ya ɗan manta ko kuma ya ɗan ƙyale ka, yana da kyau ka tunasar da shi, kamar yadda wannan sahabi ya ma manzo sallallahu alaihi wasallam. To suratul Fatiha sura ce wadda take sura mai falala. To sai dai kamar nan yadda suka kawo mana cewar tana da aya guda bakwai. Almuhim dai wannan saɓani ne na malamai, wanda kuma kowane wajahi yana da ƙaulin da ya dogara da shi, kuma wanda yake mai ƙarfi ne. To suna ganin, wasu malaman suna ganin bismillahir rahmanir rahim tana cikin suratul Fatiha ne.
Wasu malaman kuma suna ganin a'a, daga alhamdulillahi rabbil alamin ta fara, kamar yadda aka kawo a nan ciki a cikin wannan hadisi mai girma. Allah ya datar da mu. Sai hadisi na biyu, Abi Huraira radiyallahu anhu ya kawo shi, inda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Hadisin kenan hadisin no qudusi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ruwaito shi daga Ubangiji madaukakin sarki. Yace qasamtu salata baini wa bayna abdi, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu, nisfain nisf, ya ce gida biyu, wali abdi ma sa'al, ya ce kuma bawa na yana da dukkan abin da ya roƙe ni. Fa idza qala al abdu, yayin da bawa na ya ce, yana a nan gurin idan kana sallah, lokacin da ka fara sallah, kana sallah kenan Ubangijinka yana baka amsa abin da kake faɗa a cikin sallah. Kenan ina wanda yake yin sallah barkatai, ka zo ka fara sallah alhamdulillahi rabbil alamin nan ba za ka kai ƙarshen aya ba ka dasa. Shi yasa ma aka haramta kamar malaman wasu da suke jan sallah kamar limamai su kama sallah a ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan abin haramun ne a cikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, amma aka samu har yanzu ana samu masu gabatar da sallah suna irin wannan. To me yasa hakan ya zama haramci? Saboda Allah madaukakin sarki ya gaya mana sallar ya raba ta gida biyu. Duk lokacin da kake yin sallah ka zo kana karanta Fatiha, duk abin da ka faɗa manzo Allah madaukakin sarki shi ma zai baka amsa, kamar yadda hadisin nan zai bayyana mana. Yace fa idza qala al-abd, yayin da bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, lokacin da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala, Allah zai ce hamadani abdi, bawa na ya gode ni. Kin ga da kika ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai kika yi shiru, kafin kika ɗauki ta gaba Allah madaukakin sarki shi kuma ya faɗi abin da ke kuma kika aikata zuwa gare shi, ya ce baiwa ta wance ta gode mini. To kin ga kin san cewa in Allah ya nufa darajar ki ta ƙaru a wannan gurin. Shi ne a ci gaba ya ce in bawa ya ce ar-rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki zai ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Ina faɗin ar-rahmanir rahim zai ce bawa na ya yabe ni. Sai Allah madaukakin sarki ya ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. Idan ka faɗa haka Allah madaukakin sarki shi kuma sai ya ce majjada ni abdi, bawa na ya girmama ni, ya kambama ni. Duk lokacin da ka faɗa haka Allah madaukakin sarki zai faɗa maka haka. Wa qala marratan, wani lokacin kuma Allah madaukakin sarki zai ce fawwada ilayya abdi, a bawa na ya fawwala mini komi. Fa idza qala, idan bawa ya ce, idan bawa ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bauta mawa kuma kai muke neman taimakon ka. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala, Allah madaukakin sarki zai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan tsakanina ne ni da bawana, kuma bawana yana da duk abin da ya roƙe ni. In ka faɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi yasa ma malamai sai ce dukkan ayoyin Alqur'ani suna komawa da cikin wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To idan ka faɗa haka Allah madaukakin sarki zai ce wannan tsakanina ne ni da bawana, kuma duk abin da bawana ya roƙe ni, da ka ce Allah madaukakin sarki kai nake bauta ma, kai nake neman taimakon, kuma Allah ne ce duk na baka duka gaba ɗaya. Fa idza qala, yayin da bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah madaukakin sarki kace siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah madaukakin sarki zai ce hadha li abdi, wannan duka na bawana ne, wa li abdi ma sa'al, kuma na ba ma bawana duk abin da ya roƙa, ko menene na bashi. Rawahu Muslim, wannan hadisin Muslim ne ya ruwaito shi. To kaga kaɗan daga cikin falala kenan da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin suratul Fatiha. Sannan akwai ruwa hadisussuka da aka ruwaito wanda suke saɓanin haka, dan akwai hadisin wanda suke ƙara bayani akan abin da ya shafi muhimmancin suratul Fatiha, wanda hadisin Abu Sa'id al-Khudri rahimahullah radiyallahu anhu yake cewa wata rana akwai ƙungiya na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da suka taho suna kan hanyar ta tafiya. Bayan sun iso sun zo wani gari sun yada zango, suka nemi a taimaka musu, a dan ba su muhalli, a ba su abin da za su da sauransu. A wannan garin kawai sai su kuma mutanen garin suka hana su, suka koma can gefen gari suka zauna.
Kawai ashe dama shi wannan sarkin garin maciji, wata ruwaya aka ce kunama ta harbai, ana ta magani bai warke ba. Kawai sai wani daga cikinsu ya ce, to me zai hana ba za mu je mu samu waɗancan baƙin ba, ko suna da wani abu da za su iya yi mana? Sai aka je aka same su, sai suka ce to za mu yi, ba ku kyautata mana ba, ku yi mana kaza kaza ba. Suka ce eh, ku faɗi duk abin da kuke so za mu muku. Sai suka ce to dole sai kun kyautata mana mu ma. Sai ya ce to, suka ce mu je. Ana zuwa, ɗaya ya samu kafan wannan sarkin, kawai ya karanta mishi suratul Fatiha, ya bismillah ya karanta mishi suratul Fatiha, nan take wannan sarkin ya warke. Aka ce kamar ka ce mutum ne yana kwance kawai sai ya tashi, ya tashi da yayi bacci ne kawai ya farka, haka ya riske kanshi ba abin da yake mishi ciwo, Allah ya warkar da shi. Nan kuma suka ce to aka ɗauki garken akuyoyi, wani wannan aka ce guda 30 aka ba su, suka tafi da su. To kenan wannan ya nuna maka ɗan daga muhimmancin suratul Fatiha. An samu ruwayoyi da yawa ana amfani da suratul Fatiha wurin magance matsaloli da yawa. Za a karanta za a samu waraka da izinin Allah da yawa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu karanta akan falaloli na suratul Fatiha. Don haka abu ne mai kyau duk lokacin da bawa ya riske kanshi a cikin sallah ya yi ƙoƙari ya kyautata suratul Fatiha, kuma ba ma cikin sallah ba, ko a wani yanayi kake, kai ƙoƙari ka tabbatar ka kyautata wannan karatun Alƙur'anin naka domin ka samu wannan rabo daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Za mu shiga kai tsaye cikin tafsirinmu na suratul Fatiha, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu fara daga kan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bismillahi aqra'u, yayin aqra'ul Qur'an, yayin da bawa ya ce bismillah ina karanta alqur'ani, zan karanta alqur'ani, fa maqsudul mubasmili fi fatihatul Qur'an huwa Bismillahir rahmanir rahim aqra'u. Shine maqsudin mai bismillah yayin buɗe alqur'ani, karatun alqur'ani, shine da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai zan yi karatu. A haka kake cewa kenan ka fara ka buɗe alqur'ani da sunayen Allah kyawawa, sunayen Allah masu daraja. Aka ce wal ismul ahsan Allah alamun ala rabbina azza wa jalla. Cewa da kai bismillah, Allah ɗin da ka faɗa, ya ce ai alama ce, wani abu ne da yake nuna Allah girma Ubangijinmu maɗaukakin sarki. Wa ma'anahu, ma'anarsi shine al-ma'luhul mustahiqqul ifrad bil ibada, shine Allah wanda yake abun bauta, wanda shi kaɗai ya fi cancanta ka keɓance shi da bauta. Ar-Rahman Ar-Rahim, da kace Bismillahir Rahmanir Rahim, cewa da kai Ar-Rahman Ar-Rahim ismani min asma'illahi ta'ala, sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, dalla ne ala rahmatu, wanda yake suke nuni akan rahamar Allah. Dukka da kace Ar-Rahman, malamai suka raba wannan gida biyu, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, ai rahmaniyya ta Allah ta babaye kowa da kowa. Duba da yanayin yadda muke a rayuwa a duniya, aka iya samu ma wanda ya fi kowa kuɗi arne ne. Wannan cikin rahama ce ta Allah. Za ka iya samu ila musulmi bai da wani abu amma kafiri yana da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ita duniya dama kurkuku ce ta mumini, amma aljanna gawa kafiri, an tattara komai nashi an bashi. To wannan shine rahmaniya ta Allah, zai saukar da ruwan sama. Ba za a ce ana ruwa gidan wane ba, ba a yin shi gidan wane. Ba za a ce ga gonar wane shi kadai ta ƙi yin abin nan ba, ta ƙi yin yabanya ba, amma ta wane ta yi. Duka wannan rahmaniya ce ta Allah, ko ka ji tsoron shi ko kar ka ji tsoron shi, ko ka bauta mishi ko kar ka bauta mishi, zai saukar da rahama kuma ta lulluɓe kowa. Amma rahim, rahimiyya ta Ubangiji, tausasawar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma bayin shi, wannan malamai suka ce to ya keɓanta ne ga bayi waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya tattalan ma bayin shi ita a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Wal awwal hadhihi sura, ya ce farkon wannan surai shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Falhamdu, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdu huwa ikhbaru an muhasinil mahmudi ma'a hubbihi wa ta'zimihi. Hakan yana ba da labari ne game da mafi kyawun soyayya da kuma godiya da Allah Maɗaukakin sarki za a mishi da kuma girmama Allah Maɗaukakin sarki. Da haka malamai suka ce ma idan har Allah Maɗaukakin sarki ya baka iko kana yawan faɗin alhamdulillahi rabbil alamin kullum, Ko me Allah ya maka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tace ba sai ka roki Allah, Allah yi min kaza ba, Allah yi min kaza, Allah zai maka. Idan ka zan mai godiya gurin Allah kullum, Allah madaukakin sarki ya ma abu mai kyau, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan ita ce abin da ya kamata bawa ya ci. In Allah ya maka abin da kake ganin bai yi maka, ya saba ma wani ra'ayi naka ko jarabawa, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Shi ina mamakin mutane wani lokaci za ga su yawaita rubuta alhamdulillahi ala kulli halin, kuma Allah ya musu ni'ima. In Allah ya maka ni'ima, so ake ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma Allah ya jarabce ka, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Shine ka gode ma Allah a kowane yanayi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair. Shi abun mamaki ne ga al'amarin mumini, komi na al'amarin shi kawai shi alkhairi ne. In Allah ya jarabce shi da abu mai kyau, ya kaddara mai abu mai kyau, zai gode ma Allah. In Allah ya kaddara mishi abu mara kyau, zai gode ma Allah. Wannan kuma shi ake son ko da yaushe mumini ya kasance. Da haka malamai suka tabbatar mana da bayani da duba dogaro da ayoyin Allah da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da bawa yake yawan gode ma Allah, Allah madaukakin sarki kuma zai ci gaba da ƙara mai, zai ci gaba da ƙara mai, har sai ran da Allah madaukakin sarki ya sanya ka koma zuwa gare shi. Da haka mu zan masu godiya ko da yaushe a gurin Allah madaukakin sarki. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce rabbil alamin, ubangijin talikai. Da Allah ya ce haka, ya ce ismun idafi, farabbu fi kalamil arab al-malik was sayyid wal muslih li shay'in. Suna ne wanda yake ake yi mishi idafa. Ya ce cewa arab a yaren Larabci shine kamar shugaba ko sarki ko wani wanda yake daidaita wani al'amura. To shine ya ce wal alamin jam'ul alam, cewa da aka yi al'alamina shine jam'i na talikai ga baki ɗaya. Kuma talikan ba wai ya keɓanci mutane ba. Da aka ce rabbul alamin, ba wai iya mutane kaɗai Allah yake nufi ba, a'a, ya kama mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne, kamar yadda zaka iya cewa alamul ins, alamul jin wa alamul mala'ika. Duk abin da ake ce al'alamin, to abin da ake nufi kenan. To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allah madaukin sarki ya ce ar-rahmanir rahim wa rububiyyatuhu, kuma rububiyar Ubangiji madaukakin sarki lam zulman, lam tuntaji zulman, ita bata ƙunshi wani zalunci ba, bal madmunuha inayatu bil khalqi wa rahmatuhum, shine abin da ma ta kunsa shine kawai taimaka ma bayi, tausasa ma bayi, da rahamar da Allah madaukakin sarki yake yi ma bayi. Dan haka wali hadha wasafa Allahu nafsahu bi qawlihi ar-rahmanir rahim. Akan haka ne ma Allah madaukakin sarki ya siffanta kanshi da suna ar-rahmanir rahim. Fa huwa rahmanun wasi'at rahmatuhu jami'al khalq. Allah mai rahama ne, kuma rahamar shi ta lulluɓe dukkan kowa. Da haka ar-rahmanir rahim, mai rahma mai jin kai. Allah madaukakin sarki kuma rahamar shi ta lulluɓe kowa da kowa. Da haka ka bauta ma Allah ko baka bauta ma Allah ba, kayi wani shegantaka ko wani abu, Allah zai saukar da dukkan rahamar shi kuma alkhairi ya same ka. Sai dai kuma sai ka ji tsoron Allah, ka shirya tattalin azabar da ya tanada ranar da rahimiyar Allah, tausasawar Allah ce kaɗai za ta yi amfani akan bayi. Sa'annan Allah madaukakin sarki thumma akkada rububiyyatahu bi qawlihi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa wannan rububiyar tashi da faɗarsa madaukakin sarki da ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wa huwa yawmul hisab, ita ce ranar hisabi, wal jaza'u 'ala al-a'mal, da kuma sakamako ga dukkan ayyuka. Kuma a rana wadda Allah madaukakin sarki ya tattara duk abin da baki sani ba, da wanda kika sani, da wanda kika aikata, da wanda ba kin aikata kin manta kin aikata, ranar wallahi Allah madaukakin sarki zai bijiro da shi kuma za a baki sakamakon ki. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce mana wa ma adraka ma yawmuddin.
وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai ko wa ya sanar da kai abin da ake ce ma ranar sakamako? Kullum dai muna ji ana cewa akwai ranar kiyama, akwai ranar alkiyama, ranar sakamako. Wai me ma ya sanar da kai me ake nufi?
Thumma ma adraka ma yawmuddin. Sannan Allah ya ƙara jaddadawa kuma, wai me ya sanar da kai abin da ake ce ma ranar sakamako? Allah ya ce to bari in gaya ma, in baka santa ba, jin ta ake kawai kake ana faɗi. To Allah madaukakin sarki ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ce wadda wata rai ba za ta iya mallakar ma wata rai da komai ba. Ba wata rai da za ta ke da wani iko ko wani mulki ko wani ƙarfi da za ta iya taimaka ma wata rai. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari a wannan ranar dukkan Allah ne. Da haka da iyalanki da 'ya'yanki da mijinki da kowa, a wannan ranar ba mai taimaka miki. Saɓanin a duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya taimako kala kala, duk inda kika tsinci kanki can za a taimaka miki can me, amma a ranar alkiyama wannan aikin naki kaɗai zai iya fishe ki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana yawma tajidu kullu nafsin ma amilat na.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Masha Allah, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran, rana ce wadda kowace rai za ta riski abin da ta aikata a halacce na alkhairi. Duk abin da kika yi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai tauye miki komai ba na alkhairi. Duk wani wata ₦5 da kika ɗauka kika ba da sadaka, wani tsinke da kika kauce kawar da shi a titi, a wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki za ki gan shi a halacce an rubuta miki. Wa ma amilat min su'in, da duk abin da kika san kin aikata mara kyau, ko kin manta kina menene, ko a wani hali kika aikata shi, a wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki zai bijiro miki da shi a halacce. Tawaddu law anna bainahu wa ma amilat min su'in yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Ranar bawa zai ji a ran shi ina ma a ce wannan wanda ya aikata mummunan aikin, ina ma za a ce da shi da wannan ran nisa ya kai nisa mai tsananin nisa, bai san ma ya ga wannan aikin nashi, bai san ya gan shi, kuma wallahi zai gan shi. Allah maɗaukin sarki ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah fa ya ce ina fa ji muku tsoron kaina, ina tsoratar da ku game da ni, wallahi ni ɗin nan ba abun wasa ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shi fa ba abun wasa ba ne. Kar ki yi tunanin kin yi kaza, kar ki yi tunanin kin yi zalunci, kar ki yi tunanin abin da kika aikata jiya ya goge, wallahi yana nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, dan ma dai Allah mai tausasawa ne, Allah ya kasance mai tausasawa ne ga bayin shi. Dan haka tausayin Allah shi kadai zai cece mu ranar alkiyama. Dan haka ki ƙoƙari ki aikata alkhairi sai Allah Maɗaukakin sarki ya tausasa miki. Amma ki sani ranar hisabi ko me kika aikata sai ya bijiro. Akwai wani labari da na taɓa jin an ba da game da wani mutumi ya je a ko America ne ko wace ƙasa, irin akwai traffic light, kuma su ka'idar su baka isa in dai wannan hasken da yake sawa a tsaya ya tsaya ka ɗan wuce, ko ina kake sai an nemo ka. A ranar ashe wannan hasken ya ɗan danna mai cewa ya tsaya, shi kuma bai tsaya ba sai ya wuce. Sai da aka yi ko sati ɗaya ko sati biyu sai gashi an nemo shi. Yayi ashe kyamara tana nan tana ɗauka duk wanda yake wucewa a titin da wanda ya saba ma hanya, ana nan ana recording. Aka gano shi, aka ce mai rana kaza ga watan kaza traffic light ya danna ka tsaya ba ka tsaya ba ka wuce. Kawai shi mutumin ba kamun da aka mai ya bashi tsoro ba, tsoron Ubangiji kawai ya kama shi, sai ya kama kuka. Ya ce wannan fa ɗan adam ne, yau na wuce tun a duniya kawai traffic light ce ta ban iya kiyayewa ba na wuce, amma yau an kamo ni, ina ga Allah Maɗaukakin sarki. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Wallahi duk abin da baki yi tunani ba Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana ajewa, sai dai me ki ji tsoron Allah. Ma yalfizu min qawlin ko
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Duk abin da zaki faɗa, me zaki aikata, me zaki faɗa, wallahi mala'iku suna nan, mala'ika na nan mai kiyayewa, mai ƙididdigewa, yana rubutawa. Da haka ina kiran mu ƴan uwa mata, ina ƙara gargaɗin mu ƴan uwa mata, mu ji tsoron Allah, mu zauna da kowa lafiya, mu yi mu'amala da kowa lafiya, mu kyautata mu'amalar mu da kowa. Duk abin da kika binne wallahi sai ya fita, sai ya fita. Wa akhrajatil ardu athqalaha ko wa qala al insanu ma
أخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
Ƙasa sai ta fitar da komi da ta haɗiye, duk abin da kika sani a wannan rana wallahi sai ya fita. Duk abin da kika sani an binne, kin wani je kin yi wani kutubu, wani tsubu, wani zalunci, wani menene, kishiyoyi, kin fidda 10, kin fidda 20, kin yi mene, kin raba miji da kaza, kin yi wallahi duk a wannan ranar sai ya fito. Kawai ƙasa za ta kama magana ne ta ko'ina, ta ko'ina da kika sani. Wa qala al-insanu ma laha, mutum zai ce wai me ya same ta, me ya same ta? Ya sa mana ƙarshen sura. Allah madaukin sarki har na.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah madaukakin sarki ya ce yau ma'izin tuhaddithu akbaraha, ranar ƙasa za ta dinga ba da labarin kanta da kanta. A ciki na aka yi kaza, a kaina wane yayi kaza, a kaina aka yi kaza. Haka ƙasa za ta ta ba da labari ko ina. Bi anna rabbaka awha laha, amma ka sani fa Ubangijinka shi ya mata wahayi ta yi haka, ba dan ita ma ta san ta yi hakan ba, Allah ya mata wahayi. Yawma idh yasduru an-nasu ashtatan li yaraw a'malahum, rana haka mutane za su ringa fitowa ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga, kowa yana ganin kowa zai ga aikin shi. Tawaga mazinata tare za su taso, tawaga barayi tare za su taso, tawaga masu bin bokaye tare za su taso. Duk wani tawaga da kika sani a wannan ranar, ba sai kin je kin gano ta Abuja da take bin bokaye irin ki ba, ba sai kin je kin gano ta America ba. A ranar gaba ɗaya kawai za ku ture ne, kawai za ku ture kawai.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Na'am, alaran mai Allah ya saka da alkhairi. Ta ƙara haska mana game da abu nan dai, amma an zo kan maganar asalin sakamako ne zuwa ga jahannama. Yayin da aka koro 'yan wuta za su taho, su kuma mai ƙungiya ƙungiya haka za su taho, haka za a kwararo su 'yan wuta su taho. Har sai lokacin da Allah ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, yayin da suka zo gurin wutan nan aka buɗe ƙofofinta, wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron wuta sai su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Wai dama ba a aiko muku da manzanni ba, ba a aiko muku da annabawa ba da suke gaya muku ayoyin Allah kuma suke gargaɗin ku game da wannan ranar? Ba a gaya muku ba? Wai ba mu tattaru muka haɗa a irin nan gurin ba, ba a je majalis ba, malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ya ce ku ji tsoron Allah ba, bai je ya ce manzon Allah duk ya faɗa, ya ce duk ba a yi muku wannan ba, mala'iku za su ringa gaya wa mutane wannan yayin da suka za su shiga wuta. Ya ce sai su ce qalu bala, wallahi an gaya mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafir, sai dai Allah ya tabbatar da kalmar azaba, ma'ana Allah sai ya azabtar da dukkan wani wanda ya saba mishi. Don haka ranar alkiyama dole ne komi da ka aikata sai ka riska. Yawma idhin yasdurun nasu
يوم تبلى السرائر.
Ranar tonon silili, rana ce wadda ta ko'ina za ka ringa jin ko me kika aikata sai an faɗe shi. Da haka muna roƙon Ubangiji Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon wanyewa lafiya a wannan ranar. Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki dan mun ɗan abin nan gashi lokaci ya tafi, za mu Allah maɗaukakin sarki cewa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar alkiyama, rana wa khassatu bizikr li'annahu yadhharu fihi lil khalqi kamal mulki Allah tamamu zuhur. Yace a wannan rana, rana ce wadda Allah madaukakin sarki ya keɓance ta da ambato, domin rana ce wadda take nuna cikar mulkin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai nuna maka cikakken mulkin shi da cewa babu wanda yake da mulki a wannan ranar sai shi. Min qiba'il amlakil khala'iq, saboda yayyankewar mulkin Talikai gaba ɗaya. Wa illa, in ko ba haka ba, fa huwa maliku yawmuddin wa ghairihi min al-ayyam. Ai Allah, in ba haka ba, ai Allah shine yake mallakan kowace rana da kuma ranar alkiyama da kuma kowace rana daga cikin ranaku. Amma tunda Allah madaukin sarki a duniya ya sanya wasu su ɗan yi mulki, su ɗan ɗana duniya, su ɗan yi zalunci da suka ga dama, wanda zai kamanta adalci yayi a ranar kuma Allah madaukin sarki sai ya datse. Allah ya ji ɗan Kala Rawi ya ce idan Allah ya ce limanil mulkul yawm, ya ce sai in ɗan leko in ce ma Ado Bayero, ka ce kai, ka ce kai, an ce kai, ka ce ba zai yiwu ba, babu wanda ya isa ya yi magana a wannan ranar. Rana ce wadda Allah madaukakin sarki kaɗai yake da mulki a kanta. Allah madaukakin sarki ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wannan aya aya ce mai girma jama'a, da ake samun saɓani tsakanin 'yan bid'a da Ahlus sunna da kowa da kika sani, ana samun saɓani ne akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kaɗai ake nufata da komi, kowace bauta. Aina kusuka wahdaka bil ibada, ai kai kaɗai muke kiyayewa, muke tsartacewa ga bauta. Wa nasta'inu bika wahdaka fi jami'i umurina, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka a cikin dukkan al'amuranmu. Kuma bautar Allah kai kaɗai muke yi mawa ita. Wal isti'anatu bihi hiya talabul abdul aunu minhu, kuma neman taimako gurin Allah shine bawa ya nemi taimakon Allah fil wusuli ila al maqsud, na wani irin kudiri da bawa yake da shi wurin Allah. Dan haka duk lokacin da zaka nemi taimako, ka nema gurin Allah. Amma zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko wa idza sta'anta fasta'in billah, lokacin za ku nemi taimako ku nema gurin Allah. Duk lokacin da kika nemi taimako sabanin wani Allah, Allah madaukakin sarki, ki sani kin kama ganye kin kyalare shi, kin kama lalaci kin bar abin da yake mai kyau. Dan haka ki sani Allah madaukakin sarki shi kadai ake nufata da bauta. Sallarki, azuminki, zakkarki, karki yi ta domin wani. Karki manta mun yi bayani akan akwai da za a bijiro miki, in kin yi ta domin kaza, in kin yi ta domin wani, a wannan ranar ba za ta amfanar da ke da komai ba. Za ki wayi gari tamkar da kin yi sallah biyar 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 a shekaran ki 50, amma sai a samu a shekara 50 ɗin nan da kika yi, kin yi shekaru 5 kaɗai kika yi wadda Allah ke so, amma shekara 45 kin yi ta ne domin wani, kin yi ta ne don wani abu. Wallahi sai an bijiro miki da wannan. Dan haka ki nufaci Allah da bauta shi kadai, ki nemi ya taimaka miki. Dan haka kuma idan kika nema, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah madaukakin sarki ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da bayi na suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, gani ina kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa roƙo mai roƙo in ya roƙe ni, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kira ni. Falyastajibu li, ku nemi amsawata, ku nemi roƙo gurina, ku roƙe ni. Allah madaukin sarki ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, ku neme kuma ku yi imani da ni ko kwa samu mai shiriya, ko kwa samu abin nan da kuke nema, Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku akan shi. Amma sai ki tashi yanzu ke kawai, wai abin mamaki, ke ga ki Allah ya baki dama, zaki sallah, zaki azumi, zaki tashi ki yi qiyamul laili, duk ba su ishe ki ba, duk ba ki kusa da Allah. Amma wancan da yake zaune, azhar bai yi ba, la'asar bai yi ba, magariba bai yi ba, isha'i bai ba, yana zaune saboda shi imani wai dan ya cika shi ne kawai, shi tashi ta isa tuntuni. Wai shi zaki je ki ce wane taimaka mini, yi min addu'a, ko ba ni yi min tsani zuwa ga Allah, yi min kaza. Haba haba, istikhara, wai kin je gurin wance duba mana, alhali in kika tutse ta, na rantse da Allah Fatiha ba za ta iya kawo miki ita da kyau ba, amma wai ita zaki je ki ce ta miki istikhara. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yanda ake yi, ya tarbiyyatar da mu yanda ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya mutu ya bar duniya bai ba abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɓoye mana. Shi yasa ma Allah ya ce mai da ka ma ɓoye wani abu da ya lalata dukkan ayyukan dukkan, kaman baka aikata, kaman baka mai isar da komai ba ne ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya kai annabi, ka isar da dukkan abin da muka saukar maka daga Ubangijinka, ko menene ka isar da shi. Amma in fa baka isar da wani abu ɗaya ba, to kamar baka isar da komai ba ne ba da Allah Maɗaukakin sarki ya baka iko ya ce ka isar. Da haka manzon Allah ya isar kuma ya tabbatar ma sahabbai, kuma sahabbai sun amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal ballagtu, na isar? Ya ƙara tambaya su, na isar? Sahabbai radiyallahu anhum suka ce, shahidna annaka qad ballagta, mun shaida lallai kai ka isar ya rasulullah. Kuma manzon Allah bai ban mana komai ba. To kai ne yau kake da wanda zai gyara ma? Kai ne kake da shi? Da haka mu ji tsoron Allah, mu nemi mu nufaci Allah kaɗai da taimako. Allah madaukakin sarki, duk da za ka ga wani lokacin in mutum ya shiga matsanancin yanayi, matsanancin hali, zai roki Allah. Amma idan ko mutum yana cikin yanayi na walwala, kila yana son tumatirin shi ya kyau, kila kina son bana ki zarce ki zarra a ɗinkin sallah, kila duka irin waɗannan abubuwan, kawai sai ki je ki nemi taimakon wani, dan taimaka min da kaza, dan yi min kaza, dan ba ni laya in je in rufe, saboda in rufe bakin ma. Duk irin waɗannan abubuwan kafirce ma Allah ne. Waɗannan abubuwan raba ka da Allah ne gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Allah ya ce, ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Da Allah ya ce haka, ai dulluna wa arshidna ilaihi, ya Allah ka nuna mana kuma ka shiryar da mu zuwa ga wannan hanya madaidaiciya. Wa thabbitna alaihi hatta nalqaq, kuma Allah ka tabbatar da mu akan wannan hanya madaidaiciya har sai mun riske ka. Wa huwa islam, shine musulunci. Kowa ya riga ya sani musulunci shine hanya madaidaiciya. Musulunci shine, shi yasa ma manzon Allah, Allah madaukakin sarki ma da kanshi ya ce, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da bi fadlillah, da falalal Allah. Malamai suka ce falalar Allah a nan ita ce musulunci. Wa bi rahmatihi, rahamar Allah shine alqur'ani. Walidhalika falyafrahuhu, akan haka kawai kayi alfahari da Allah ya yoka musulmi, kayi farin ciki, kayi alfahari, ka bugi ƙirji kai musulmi ne. Huwa khairun mimma yajma'un, shi yafi alkhairi akan duk wani abin da zaku tattara a duniya, duk wata dukiyar da zaka samu a duniya. In dai Allah ya maka ni'ima ta musulunci, ya maka ni'ima ta sanin alqur'ani, ya sanar da kai, to wallahi ka gama samun dukkan wata rahama da Allah madaukakin sarki yake tarawa a duniya. Dan haka baka da abin da zaka yi alfahari da shi sama da wannan. Allah madaukakin sarki ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Kuma abin da nake so in tunatar da mu kullum, kai ta addu'a Allah ya kashe ka kana musulmi, Allah ya kashe ka kana musulmi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, mutum ne zai kasance yana aiki, aiki irin na yan aljanna, sai ya zo tsakanin shi da ita saura kamu ɗaya, saura kaɗan, kawai sai ya aikata aiki irin na yan wuta, kuma sai ya shige shi. Annabawan Allah kullum addu'arsa Allah ya kashe su suna musulmi. Annabi Yusuf alaihi salam haka ya ce, rabbi qad ataitani
قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, Allah ka bani mulki kuma ka sanar da ni fassarar mafarkayya ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki, kai ne kake da iko da mulkin sammai da ƙasai. Allah kai kake da iko a kaina, kai ne mamallakina, kai ne majibincin lamarina. Allah Maɗaukakin sarki, ka kashe ni ina musulmi kuma ka tayar da ni da mutanen kirki. Ina shan gaya mana, duk wanda kika mutu kina so, wallahi zaki tashi tare da shi ranar alkiyama. Duk wanda kike rayu kina son shi a duniya, da shi zaki tashi a ranar alkiyama. Duk wani wasu 'yan fim su ne masoyanki, wasu mutanen banza su ne abin son ki. Ke baki da aktan da ke burge ki sai dan Kannywood, baki da wanda yake burge ki sai wancan ba Indiyan mai yawo da kwalallen wando da menene da lalataccen, su kawai su kike so. Wallahi ranar alkiyama da su zaki tashi. Dan haka in zaki tsaftace zuciyarki, ki tsaftace ta. Dan haka idan zaki gyara zuciyarki, ki gyara. In zaki so mutanen kirki, ki addu'a Allah ya haɗa ki da mutanen kirki. To ga annabin Allah nan ma addu'a yake, Allah ka kashe ni ina musulmi kuma ka tayar da ni tare da mutanen kirki.
To ina ga ke, ina ga ni, ina ga mu bayin Allah, wanda Allah kaɗai ya san wani hali muke ciki. Da haka mu ji tsoron Allah, mu zam cikin soyayyen mutanen kirki. Wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam ya taho, sun je wani bakayan balarabe ya gan shi, ya kwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira. Gashi Allah ya haramta a kira manzon Allah da sunan shi kai tsaye, shi kuma ya kwala manzon Allah kira da sunan shi kai tsaye. Sahabbai suka taso suka fara mai faɗa akan haka. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Ya ce ya Rasulallah, almar'u yuhibbul qauma falamma yalhaqu bihim. Ya manzon Allah, mutum ne fa yake son wasu mutane, yayin da ya haɗu da su, ya Rasulullah, wani irin farin ciki zai ji? Manzon Allah ya ce to almar'u ma'a man ahabbu yawmal qiyama, mutum fa yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Waye masoyinki? Allah da manzansa, zaki tashi ki gansu ranar alkiyama. Waye masoyinki? Dan fim. Waye abin aktanki? Dan fim. Waye abin alfaharinki? Shi. Wa kike kwaikwayo a sutura, a shigarki? To ranar alkiyama dai da su zaki tashi. Allah ka datar da mu, ka shiryar da mu. Yace ai da Allah madaukakin sarki ya ce siratal ladina an'amta alaihim muttabi'ina lil islam alladhi ja'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, su ne masu bin musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, ghairi siratil maghdub, ba hanyar wanda suke batattu ba, alladhina arafu alhaq wa lam ya'malu bihi, waɗanda suka san gaskiya kuma ba su yi aiki da su ba, wa humul yahud, su ne Yahudawa. Dan su Yahudawa sun san gaskiya, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah ba ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Allah madaukakin sarki ya ce lam yakun alladhina kafaru, wanda suka yi kafirci ba su kasance ba, min ahlil kitabi wal mushrikin, daga cikin ma'abota littafi da kuma mushrikai, ma'ana Yahudu da Nasara kenan, ba su kasance sun bar abin da suke kai na kafirci ba, sun bar abin da suke kai. Yace lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai bayan da hujja bayyananna ta zo musu. A da sun karanta a littattafansu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, sun san siffofin shi, sun san komi. Ai da ya zo za mu imani da shi. Kuma manzon Allah yana zuwa suka ki imani da shi, suka ce ba za su yi ba. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, wani manzo ne da ya zo daga gurin Allah wanda yake karanta takaddu tsarkaka, Alqur'ani kenan. Fiha kutubun qayyima, a cikin kuma Alqur'ani akwai hujjoji waɗanda suke mai tsayayyu ne, hujjoji ne waɗanda suke Allah madaukakin sarki ya sanya su ƙarfafaffun hujjoji, amma sun ji kuma sun gani kuma suka ce ba za su yi imani da wannan ba. Dan haka Allah ka tsare mu daga shiga cikin irin waɗannan mutane. Wa min adil an siratil mustaqim min hadhihi al umma, kuma duk wanda ya saba ma hanya madaidaiciya a cikin wannan al'ummai, ka san gaskiya ka kibinta, ana gaya maka ba za ka ji ba, to kana cikin wa'innan mutane. Min ya ce fafihi shabuhun minhum, wa'innan suna tare da su, suna kamanceceniya da su. Wala sirati dallin, da Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, alladhina taraku alhaq an jahalin falam yahtadu wa ballu tariq, su ne waɗanda suka bar gaskiya saboda wauta da jahilci, su ne mai Kiristoci kenan, sun bar gaskiya saboda rashin sani na wauta irin tasu. Yace wa humun nasara, su ne nasara. Wa min adli an siratil mustaqim min hadhihi al umma, kuma duk wanda ya bar tafarki madaidaici shi ma a cikin wannan al'ummai, an jahalin, saboda wauta, ba jahilci na rashin ilimi ba, saboda wauta irin ta ɗan adamtaka, fa fihi shabuhun minhum, to wannan shi ma yana tare da su. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ka tsare mu da shiga cikin irin waɗannan mutane. A nan insha Allahu ta'ala za mu dakata da karatunmu na yau, kuma mun kai ƙarshen sura, Suratul Fatiha. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ikon tarayya cikin ladar, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya kuma ba mu ikon faɗin daidai nan gaba idan za mu karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya magana game da tambaya, na ce in akwai tambaya a rubuta, a ringa zuwa da abun rubutu a rubuta tambaya a rubuce, saboda wasu tambayoyin akwai buƙatuwar a je gida a ƙara nazari a kansu, a ƙara samun ƙarin bayani a kansu kafin nan Allah ya kai mu gobe muka dawo. Kafin mu fara karatu sai mu fara da amsa tambayoyi, sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu wata ranar sai a ƙara tafiya da wata tambaya insha Allah. Da haka idan akwai masu tambaya, in abin da ba zai gagara ba a gurguje za a iya yi, sai a zo da tsarin Allah ya kai mu gobe. Wassalam.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.